Hangen Dala ba shiga birni ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na Hangen Dala. Shiri ne da ke yin duba kan al'amuran da suka shafi siyasa, kuma yana ba da dama ga 'yan siyasar domin tofa albarkacin bakin su bisa dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Sunana Muzammil Ibrahim Yakasai da zan kasance da ku, kuma a tare da ni akwai abokin aiki
Ahmad Rabiu Jai. Masu sauraro, da fatan mun sha ruwa lafiya.
To alhamdulillah, ya ibada, ya yanayin limshi kuma?
Wallahi alhamdulillah, yau ma an tashi yanayin garin da ɗan limshi ba.
Garin yana daɗi gaskiya.
Yanayin ba saɓanin jiya, jiya za ka ga kusan rana ta ƙwalle. Kamar yadda dama ka yi hasashe. Yau sai ga yanayin, gobe kuma sai ga yanayin ya ƙara sauyawa.
To Allah ya ba mu mai amfani.
Amin summa amin.
Na ga dangane da batun abin da shafi ciyarwa a nan jihar Kano, gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kafa kwamiti wanda zai riƙa kula da yadda za a riƙa ciyar da abinci a wannan wata na Ramadan.
Na ga har wasu motoci aka kaddamar na da za su rinka bibiya yadda ma ciyarwar take gudana, ingancin abincin da yanayin abincin da sauran wato wuraren ma da ake kai abincin.
Ka san akwai wata shekara a baya da gwamnan ya je ya bibi yadda ake raba abincin, ya ga abincin da aka kulla, ya yi ta faɗa. Ya ta faɗa, ya ce bai yadda ba. To kaga yanzu ya ɗau mataki da dole za a jinjina masa na bibiyar yadda ake ciyarwar. In ba haka ba, ka san in ka sakarwa mutane ba amana ce da su ba.
In za ka tuna, tun a kusan na tsammanin shekarar farko da ya shigo a matsayinsa na gwamna a jihar Kano ne. Har a lokacin yake ƙara gargaɗi cewa duk fa wanda aka ƙara samu da irin wannan matsalar, to labudda zai fuskanci hukunci.
Ka san abinci ne aka bayar ai, amma wajen rarrabawa sai mutane suka riƙa yin kwange. Wala Allah ce fanan ne ba ai ba aka riƙe, wala Allah so ake abincin ya ragu a kai wani guri, a'a shine abin ya kona masa rai.
Kamar yadda wasu ɓangarorin za ga ana yawan irin wannan zarge-zargen, an ba da abu da za a raba al'umma, amma kuma saƙon ya ƙi ya kai ga wanda ake so watakila ya kaiwa.
To amma kaga wannan kwamitin da gwamna ya kafa, kaga zai tasiri, musamman ma idan a ce zai riƙa shammata gurin da ake abincin ne ya kai ziyara. Kada a san lokacin da za a zo, kawai sai dai a shammace ku.
Ai dama haka ya kamata a ce kwamitin ya yi, tunda kwamiti ne da shi zai bi diddigi ne ya inganci ya kuma tsarin yake tafiya. To kaga duk lokacin da ko kai ne yanzu misali a ce wane zai kama ziyara, ai zaka shirya, amma baka san da zuwan wane ba, kaga zai zo ya same ka a duk ma dai yanayin da kake ciki ga misali.
Kaga mutane ya kamata su ji tsoron Allah. Irin waɗannan mutanen su ne suke fitowa su zage shugabanni, an fara biliyan kaza an cinye. To kai ciyarwa fa aka baka ka ciyar da al'ummar musulmi, ka kula da wannan, amma kake cinye.
A wannan wata da al'umma suke neman taimako, musamman al'ummar musulmi, ga misali mutum ya kai azumi za a bashi abin da watakila zai buɗe baki ga misali, a ce amma wani ne ya danne, watakila wanda zai danne din kuma ya fi ƙarfin wannan abin 100%.
Gaskiya muna goyon bayan gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf akan wannan. Duk wanda aka kama da yin kwange ko tauye haƙƙin al'umma akan wannan abinci, gaskiya a hukunta su.
A yi masa hukunci mai tsanani, a ɗau matakin da zai zama izina ga na gaba ga misali.
To Allah ya kyauta.
Amin summa amin. Ina ga mu gangaro siyasar jihar Kano. Ka san siyasa ce da kusan za a iya cewa tun da aka yi batun rabon shugabancin na abin yake ci gaba da ɗaukar hankali.
Kaso 60 Kaso 40.
Kaso 60 na gwamnati. Kaso 40 kuma na waɗanda aka tarar 'yan gida kenan.
Wani gurin ta daɗi, wani gurin su ce kai ya haka ne.
Ai gurare.
Kuma alkawari ne na jam'iyya, dole a cika shi.
Bayan da aka iya.
Eh, kuma gwamnan nan ya zo da jama'arsa, kuma ya zo da gwamnati. To shi za a wa 40 kenan? To kai ne mai gwamnati?
Tunda ku kawo muku gwamnatin aka yi, wala Allah shi yasa aka ce kaso 40.
Kana sa kuma nan gaba a kafa gwamnati a sassaka ku.
Amma dai ya danganta, kamar na ga kamar yadda ake yi ga nauyin watakila su manya a wannan ƙananan hukumomin ga misali.
Ka san Tinubu yayi wani ƙoƙari da dole sai ka yaba masa ta fuskar jam'iyya. Duk manyan 'yan jam'iyyar na sai da sama musu makoma.
A to ai dama.
Wallahi ɗai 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 ku ne zaka ce bai sama musu makoma. Ba korafi.
To ai dama.
Duk wanda ka taba can shine darakta kaza, can hukuma kaza, duk ya sama musu.
To ai dama haka ya kamata yi, saboda yadda za su iya riƙe ma watakila magoya bayan ka.
A jam'iyyance ya yi adalci da an sallame su.
Gaskiya ne.
Ni ka san me na fahimta? Shi wannan kaso 60 kaso 40 din, wasu 'yan jam'iyyar musamman na ƙasa ba sa fahimtar ya aka yi ne. So in an zo yin rabo an ce wani kai ne kaza, to a lokacin da ya kama ba a masa adalci ba. Amma ya kamata a ce an wayar da kai akan kaso 60 kaso 40 ɗin nan, a shirye-shirye a rediyo, a tare 'yan jam'iyya ga yadda abin yake. Idan suka fahimta, da san da aka zo rabo ɗin nan sai abin ya zo da sauƙi.
To rashin wayar da kai gaskiya ya taka rawa matuƙa.
Gwamnan Kano ya zo da gwamnati, ya zo da kaza, ya zo da kaza, jam'iyya ta sama ta bashi kaza, ga yadda za a raba abin. Shikenan kowa ya fahimta.
Kowa ya gane ba.
Shikenan ba za su
To kaga kenan ƙalubale ne ga jam'iyyar APC ta fito ta wayar da kan musamman magoya bayan ta na ƙasa su fahimta.
In ka kula duk labarai sai dai ka ji su a social media, wani ya hau TikTok ya bayani, wani sai ka rasa wa zaka kama.
Abin kusan kuma yanzu social media yadda take.
To amma da jam'iyyar ta fito ta yi bayani, an turo mai magana da yawunta, an turo mai magana da wancan, an turo mai cito, gwamna ya zo da jama'arsa, ya zo da gwamnati, ya zo da kaza, ga kuɗi, ga jama'arsa, ga waye. To jam'iyya ta bashi kaso 60 saboda girmansa da girman kujerar. Mu kuma za mu ja kaso 40.
Saboda haka in an zo yin rabo, na ƙasa ba zai damu ba.
Gaskiya ne, tunda kowa ya riga ya san halin da ake ciki.
An masa bayani ya
Ƙaramar hukumar Bebeji, kamar yadda ɗazu muka fara magana, an yi irin wancan rabo. Amma fa wasu daga ciki 'yan jam'iyya sun ce ba su ji daɗi ba.
Su ma ba su ji daɗi ba. To fa.
Cikinsu akwai Abdullahi Gamba Gidan Kara, shine shugaban ƙungiyar nan ta APC Media Forum ta yankin Kano ta Kudu.
To me yake cewa ne?
Ya shigo yana ƙalubalantar yadda aka raba wancan mukamai a ƙaramar hukumar Bebeji.
An zo an yi rabon mukamai na kowace mazaɓa, aƙalla mutum 27 bakwai kowace mazaɓa. Mu muna tare da APC a ƙaramar hukumar Bebeji da kuma jihar Kano, amma an zo an yi rabon aƙalla EXCO mutum 27 bakwai kowace mazaɓa, duk da akwai percentage na 60%. Mu 60% muka samu a ƙaramar hukumar Bebeji, amma imagine ba mutum ɗaya ɗan kawo da aka ɗauka mana kowace mazaɓa. To muna so mu sanar da ƙaramar hukumar Bebeji abin da aka yi mana, mu ba a yi mana adalci ba. Yadda kake tunanin yan Bebeji ne kai, mu ma ɗan Bebeji ne. Yadda kake tunanin ɗan jam'iyyar APC ne, mu ma yan jam'iyyar APC ne. Yadda kake tunanin kai mata wahala, mu ma mu mata wahala. Duk wanda yake a jam'iyyar nan ba wanda ni Abdullahi Gamba Gidan Kara da wanda muka tora su daga gidan kawo ranka takaf, billahi la ilaha illa huwa, ba na tunanin akwai mutumin da tun daga sama har ƙasa ba APC muka yi ba. Ni dai billahi la ilaha illa huwa, tun daga sama wanda duk aka tsayar a baya muka kawo yanzu ɗin nan, ni shi na zaɓa, Allah ya sani. To ba daidai ba ne irin abin da yake faruwa mu abin da ake mana a Bebeji. Sauran ƙananan hukumomi sun yi adalci, amma mu Bebeji duk abin da za a yi ba za a ce ina ɗan kawo ba. Menene muka yi? Shi kuma duk abin da zai fito daga gidanmu, kafin ma ya nemi wane ne ɗan kawo sai ya bada, saboda shi kowa nashi ne. Kuma muna so mu sani, wanda zai ce ai kawo kowa nashi ne, kawo kowa nashi ne, gaskiya ne, amma mu a ƙaramar hukumar mu ya kamata a ce muna da yanci. Idan kana gadara mun to da kawo sanata ne zaka zaɓe shi, kai ma watakil ka to da rep, watakil ka to da ɗan majalisar jiha, watakil ka to da wani, kai ma kana so ai mu zaɓe shi. Saboda kana da yanci, mu ma muna da yanci. Abin da ake mana a ƙaramar hukumar Bebeji ba ma jin daɗi. Duk lokacin da muka zo muka haɗu da APC, kowace mazaɓa 14, ba mazaɓar da mu zaga mun haɗu da APC mun gabatar da mutanen mu na wannan mazaɓar ba. Kowace mazaɓa muna da mutum 30, sunan mu yan 19, amma mutum 30 30 muke da su. Wani dalili ne shi kawo yasa mana yan 19 matsayin sana almajiri, amma duk mazaɓa muna da mutum 30. Ko yau kake da buƙatar mu tara maka su, za mu tara maka su. Mun tattara su gaba ɗaya a daka tsalle, mun tambaya waye aka neme shi a mazaɓarsa, babu wanda aka nema. Kowace ƙaramar kuma an tura mutum ɗai ɗai ya wakilci gidan sanata local government 16. Ni suna na aka bayar a BBG, ba yadda duk da ban yi ba su gaya mun gunda suke zama, suna zama a Kano a guest house, ba yadda ban yi ba an ki gaya mun. Muna da yanci domin ni ma wakilci aka ɗora min na mutane. Saboda haka mutanen mu suna ta bugo waya a mazaɓu, me matsayin yan kawo, me matsayin yan kawo, domin an ware a gidan Maliya, an ware a gidan Dan Ali, an ware a gidan shugaban karamar hukuma, kowanne gidaje an ware musu. Kai ba ma su ba, akwai yan takarkaru ma wanda suke cikin harka an ce an ware musu. Mu yan kawo me muka yi muku? Menene ma muku? Ba wani jagora da ya ce ba mai matsala da fi a karamar hukumar Beji ko ba mu da alaka da shi ko bai san amfanin mu akwati ba, amma ba dalilin da aka kallon mu ba a mutunta mu. Saboda haka muna jawo hankalin karamar hukumar Bebeji a riƙa yin adalci. Abin da ake a Bebeji ba adalci bane.
To kaji Abdullahi Gamba Gidan Kara, shugaban ƙungiyar nan ta APC Media Forum a yankin Kano ta Kudu. Irin wannan ta fara ƙaramar kuma Tarauni.
Akwai Aminu Musa Sale wanda jam'iyya ta turo shi domin ya karanta tsarin yadda abin zai kasance.
Ya fara karanto sunayen kamar haka.
Ƙaramar hukumar Tarauni domin karanto wannan sunaye kamar haka. Vice Chairman akwai Ibrahim Rabiu Tarauni, sai sakatare Mai Kuɗa Ali Unguwar Gano a matsayin sakatare, sai Mukutar Sallau Ɗaurawa a matsayin treasurer, sai Bello Aliyu Darmanawa a matsayin PRO, sai Abdulhadi Ya'u a matsayin auditor, sai Mustapha Shehu a matsayin assistant financial secretary, sai Yunusa Muhammad Wotoro a matsayin assistant welfare, sai Nura Musa a matsayin assistant organizing secretary, sai Zarawu Aliyu a matsayin assistant woman leader, sai Yusuf Bello Kesto a matsayin mai buƙata ta musamman, sai Umar Zakari Gyaɗi-Gyaɗi a matsayin assistant youth leader, sai Ladiyo Muhammad Unguwa Uku a matsayin S officio, sai Umar Zubairu a matsayin legal advisor. Wayannan su ne mutum 13, ko in ce kaso 40 wanda uwar jam'iyya ta bayar ta ce shine kasan 'yan tsohuwar jam'iyyar APC.
To kaji Aminu Musa Sale daga ƙaramar hukumar Tarauni.
Wanda yake wakilin da jam'iyya ta turo ko uwar jam'iyya ta turo a ƙaramar hukumar Tarauni. Kammala jawabinsa ke da wuya sai muka jiyo jagoran jam'iyyar APC a wannan yanki, wato Honorable Talla Muhammad Mai Unguwa.
Wanda shi ma ya magantu dangane da wannan tsari da aka.
Muna gode wa duk wani ɗan APC, muna gode masa, mune masa fatan alheri. Bayan wannan, mutane sun sha wahala, an ɓata lokaci wajen kwana 4 zuwa 5 ana ta wani abu guda ɗaya. So na gaya wa mutane, duk wani wanda ya san cewa da gaba ɗaya EXCO nan namu guda 27 ne gaba ɗayansu, amma yau gaba ɗayansu sun dawo guda 13. To kaga dole mutum ya tunani an bai sunansa a ciki bai ya haƙuri, don ba dama a zuwa kasa wannan makamai ya koma guda 20.
Da bakwai ɗin nan kaman da dole wani fito wani haƙura, amma muna so mu gaya wa mutane cewa idan mutum bai samu kansa ba a cikin wannan tsari, ya yi haƙuri. Duk abin da kowa ya fito bai samu ba, mai yiwa wannan abun alheri ne a gare shi. Kuma muna gaya mazaɓu ma, duk wanda da ke cikin EXCO a wannan karan bai samu kansa a cikin EXCO ba, ya yi haƙuri. Duk abin da ya fito na karuwa na jam'iyya, kai hama ba na jam'iyya ba, ko na mulki ne, muna so mu gaya wa wannan mutanen su ne sahun farko waɗanda ba samu kansa a cikin shugabanci ba. Saboda haka muna so mu gaya mutane cewa a je a haƙuri don Allah, don Allah.
To kaji Honorable Talla Muhammad Mai Unguwa kenan, jagoran APC ƙaramar hukumar Tarauni.
To mu leka babin 'yan taya murna mana.
Eh, mun ji Alamin Sani Dan Hassan da ke cewa su fa nasu baki har kunne, domin kuwa ya shigo ne yana taya murna ga sabbin shugabannin jam'iyyar na APC a ƙaramar hukumar Kura.
A madadin shugaban ƙaramar hukumar Kura, Alhaji Rabi'u Babina Ƙarfi, ya ce mu miƙa saƙon taya murna ga shugabannin jam'iyya na mazaɓu 10 da ke ƙaramar hukumar Kura, waɗanda suka rabauta da shugabanni na jam'iyyar APC a kowace mazaɓa ta ƙaramar hukumar Kura. Ya ce muna taya ku murna, Allah ya riƙa muku, Allah ya ba ku ikon sauke nauyin da Allah ya ɗora muku. Alhaji Rabi'u Babina Ƙarfi ya ce mu gaya wa shugabannin wannan jam'iyya ta mai albarka na mazaɓu 10 na ƙaramar hukumar Kura da dukkanin waɗanda suka shiga EXCO a kowace mazaɓa a ƙaramar hukumar Kura, duk haɗin kan da ake bawa shugabannin jam'iyya, ya shirya tsab zai bawa kowanne shugaban jam'iyya na kowace mazaɓa domin ganin an yi nasara a tsarinmu na jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa. Saboda haka, dan Allah dan Annabi, shugabannin jam'iyyar mu na mazaɓu 10 na ƙaramar hukumar Kura, a tsaya kan jiki kan ƙarfi, a yi aiki, a haɗe kan 'yan jam'iyya guri guda domin a yi nasara tun daga sama har ƙasa a 2027. Shi dai shugaban ƙaramar hukumar Kura, Alhaji Rabiu Babina Ƙarfi, ƙofarsa a buɗe take da dukkanin abin da aka zo da shi domin ci gaban jam'iyyar mu ta APC a ƙaramar hukumar Kura, zai ba da ita a kowanne irin mataki. A madadin SA na ƙaramar hukumar Kura da SSA da SR na ƙaramar hukumar Kura, muke mika saƙon barka da shan ruwa ga mataimaki na musamman ga shugaban ƙaramar hukumar Kura, wato Alhaji Umar Sale Shala Ƙarfi. Mune maka barka da shan ruwa da fatan Allah ya karɓi ibadunmu. Yadda kake tiritiri da kare mutuncin shugaban ƙaramar hukumar Kura, muke maka addu'a Allah ya maka mai ba gwamna shawara na musamman a 2027 da yardar Allah. Ina so in ƙara amfani da wannan dama na taya murna ga Abdulrashid Muhammad Fanda bisa lambar girmamawa da makarantar mata ta bashi a unguwar Gyaɗi-Gyaɗi da ke nan birnin Kano. Wannan lambar girmamawa ne sun ce sun bashi ita ne bisa yadda yake wa addinin Allah hidima, yake wa makarantun Islamiyu na faɗin jihar Kano hidima. Abdulrashid Muhammad Fanda, mai ba wa gwamna shawara ɓangaren ƙungiyoyi, albarkacin wannan wata da muke ciki, insha Allahu Rabbi Allah zai maka kwamishina na ƙungiyoyi da yardar Allah a 2027.
Ka Alamin Sani Dan Hassan da ƙaramar hukumar Kura.
Ka san hadimi ne na musamman ga shi shugaban ƙaramar hukumar ta fuskar yaɗa labarai.
Gaskiya ne. To mu leka jam'iyyar PDP. Ina aka kwana?
Kana maganar Aminu Gurgu mai fulu.
Jagoran 'yan hamayya ko?
Ka san ranar ana ta maganar cewa idan Malam Shekarau ya koma APC, ya ce a tuna wai dama lokacin da Malam Shekarau ɗin ya je APC, shi ina ya tafi? In zaka tuna kamar PRP ya tafi.
Wai baya malam biyayya ne?
Ai a lokacin ai raba gari suka yi. Shi kamar APC ce fa.
Baya wa malam biyayya ko kuma shi dan demokradiyya ne, ra'ayinsa ne?
Shi jam'iyyar APC ce, na fi tunanin tsarin ta bai masa ba, wala Allah shi yasa ko da malam ya je APC ɗin, shi sai ya tafi jam'iyyar
Ce dai kawai shi Aminu Gurgu ɗan demokradiyya ne.
Yawa, shi A lokacin sai ya tafi mai ɗan mukulli.
Ra'ayinsa yake biya, yadda da ra'ayinsa. Eh, gaskiya ne.
Kaga kuma da aka dawo aka zo aka malam ya koma PDP, shi ma sai ya koma, sai ya bi malam can. Mun jiyo shi yana cewa da alama wato alƙiblar siyasar jihar Kano ka iya sauyawa duba da yadda Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya kai wa Malam Ibrahim Shekarau ziyara.
Amma ka kula kamar yana yaban Sanata Rabiu Musa Kwankwaso sosai.
Ai kuma dama siyasa kenan ai.
To ko dai farauto malam din zai koma a sake haɗewa da jagora?
A to ai farauto Sanata Rabiu Musa Kwankwaso dama ai ya fara.
A wa za a farauto? Malam za a farauto ko jagora za a
Ya ce farauta Sanata Rabiu Musa Kwankwaso yake ya dawo jam'iyyar Ya dawo gurin malam.
Ya dawo gurin malam. Kwankwaso ya dawo gurin malam, ba malam ya dawo gurin Kwankwaso ba.
Eh, a su dai haɗa jam'iyya ɗaya kawai.
Don sun haɗu ya jagora?
A dai bari su fara haɗuwa.
Tambayo wani Aminu Gurgu za ka yi. Ai ka tambayo shi in kun yi waya.
Bari mu fara jin wato kalaman Aminu Gurgu mai fulo da ya shigo da su.
Ya zama dole in gode Ubangijin Musa da Haruna. Jiya na kwana da farin ciki da annashuwa da jin daɗi. Ganin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya haɗa tawaga ya kai wa takwaransa Dr. Malam Ibrahim Shekarau gaisuwar ta'asiyya bisa rasuwar yayansa. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso baya ƙasa, ya haɗa tawaga ƙarƙashin Kwamar Amina Abdulsalam da Sunusi Siraje Kwankwaso da yauran 'yan tawaga suka kai wa Dr.
Malam Ibrahim Shekarau gaisuwar ta'aziyya. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso muna godiya, kuma ya zama dole in ci gaba da zawarcin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya dawo jam'iyya ta PDP. Ganin jakin bene jiya da naga an yi, suka shiga ɗaki suka kulle suka kulla aminci na siyasa, kuma ya zama dole yau da ɗan APC da ɗan gwamnati su daɗa kwana da baƙin ciki, domin da sanyin safiyar nan Nasiru Yusuf Gawuna ya kawo Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ziyara ta musamman akan harkar siyasa. Zai dawo ya kawo Dr. Malam Ibrahim Shekarau makamanciyar irin wannan. An yi taro a Indo Stadium, duniya ta yadda kuna da gwamnati, ba ku da kowa, ba ku da komai. Ahmed Isa Aruwa ya ce ciyamomi ba su zo ba, kwamishinoni ba su zo ba. In ban da lalacewa daman ta ciyamomi, kuna elected kamar gwamna, ya gwamna zai firgita kai ce kayi ra'ayinsa? Saboda haka yau an yi jere, ko in ce jiya an yi jere ko zaɓe a jihar Kano, duk da kun sa mutane a kangin talauci. An yi zargi kun fitar da kuɗi 5,000 5,000 a ba mutane, amma aka yi zargin wanda kuka ba 5,000 5,000 ɗin sun yi habzi da 4,000 suna ba da 1,000, ƙarshe 1,000 ɗin ma suka gudu da kayansu. Mutane suka ƙaurace wannan harkar wannan wajen zaɓen, domin jihar Kano ko kaƙi ko kaso ta Malam Ibrahim Shekarau ce da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ku zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ka shigo jam'iyya ta PDP.
To kaji Alhaji Aminu Gurgu mai fulo, ɗan jam'iyyar PDP.
A jihar Kano ba, kuma babban ɗan hamayya a yanzu.
To mu sake koma jam'iyyar APC da matashin nan da masu ɗorayi shi ma ya shigo.
Yana yaba wa gwamnan jihar Kano bisa ayyukan raye ƙasa da ya ce gwamnan ya ciri tuta.
Wai na ƙungiyar tasu ne, kadangaren bakin tulu ita ce ko?
Ai shine, ka san shi shine shugaban.
A da Allah fa.
A shine ai.
Badamasi, to bari mu ji Badamasi.
Ba a taɓa yin wani gwamna mai kishin al'umma irin gwamnatin jihar Kano ba, yanda in ka duba za ka ga cewa ba ruwanta da rarraba can yan can yan can yan ina ne yan ina ne. Lillahi billahi gwamnan na yake taimakon al'umma portfolio local government. To kaga babu abin da za a ce gwamna sai godiya bisa yanda ya jajirce akan taimakon al'ummarsa, ya shigo cikin jam'iyyar APC da alkhairi. Yau idan ka duba portfolio local government za ka ga cewa duk nasarorin da ake samu mai girma gwamna sai dai talakawa su ce maka mun gode, Allah saka ma da alheri.
Kamar wani ɓangare da wani ɓangare?
Ai babu wani ɓangare jayin, ina tabbatar maka da cewa mai girma gwamnan jihar Kano wanda bai taba ba, ido yana gani hannu yana taba ba, a taba yin jajirtaccen gwamna mai kishin al'umma wanda baya son tashin hankali, wanda yake son a zauna lafiya a jihar Kano. Yau ina tabbatar maka da cewa jihar an samu nasarori da dama. Idan ka ɗauki harkar zaman lafiya, insecurity, mai girma gwamnan jihar Kano yana ƙoƙari akan wannan. Idan ka ɗauki masoyansa waɗanda suke bashi gudunmawa a tsarin nan, suka yadda da ƙaunar gwamna, suka yadda gwamna nasu ne, irin su Alhaji Mustapha Muhammad Tinubu Ciranci. To kaga babu abin da zaka ce wa Allah sai godiya, yanda suke fito da kuɗin suke ƙara tallata mai girma gwamna, suke haska al'umma ga irin nagartan mai girma gwamna. To me zaka ce wa Allah banda godiya?
Ina kalaman da aka jiyo shi a baya yanayi ga tsakanin gwamnatin da kuma tsarin Kwankwasiya?
To ai baka san wani abu, ai ina tabbatar maka da cewa Mustapha Muhammad Tinubu Ciranci mutum ne mai gaskiya, mai nagarta. Duk abin da aka sauka da kan layi, mai girma gwamnan jihar Kano yana sauraron a gaya masa gaskiya. Shi yasa Mustapha Tinubu Ciranci ya ce shi a siyasance magana ake ta kishin jihar Kano, magana ake Abba Kabir Yusuf muke yi 2027, shi muke so ya ci zaɓe da yardar Allah. Ai duk wanda ya sauka da kan layi shine soyayya ta dan Allah, ka fito ka gaya maka gaskiya, saboda ba tsoron wani ake ji ba. Idan kuma aka ce mutum ya sauka da kan layi baka zo ka gaya maka gaskiya ba, yake tanaji abin da za ka gaya Allah. Shi kuma Mustapha Tinubu yana duba makomarsa tsakaninsa da Allah.
To kaji ba da masu ɗorayi da wato za a iya kiransa a baya, kasan ɗan raba kafa ne fa a baya.
A yan kadangaren bakin tulu.
Eh to kadangaren bakin tulu ka fita ka tafi mana misali.
A to wannan ma siyasa ce ai.
Eh, mu je ga matashi shugaban ƙungiyar nan ta Kano ta Kudu ba aro ba ɗani.
Kana maganar Salisu Ado Kwaɗa Kibiya.
Wanda ya shigo yana yaba wa Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila bisa shi ma ayyukan raye ƙasa da ya ce sun ga sauyi.
Katanga suka
Kamar yadda suke faɗa ba, kowa ya jingina sai ya lasa.
Mazaɓa 171, local government 16 a Kano ta Kudu, dole ne mu jinjina mai girma Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila, domin a baya rashin mai taimakon al'umma izo iman aikace aikace na raya ƙasa a yankin kudancin jihar Kano da ma kuma jihar Kano baki ɗaya. Amma yau gashi a zo mai girma Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila, mu al'ummar kudancin jihar Kano, local government 16, mazaɓa 171, babu abin da zamu ci mai girma sanatan Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila sai dai mu ce mu Allah ya saka da alkhairi, sai dai Allah ya ji kan magabata, sai dai Allah ya raba shi da hajjiya lafiya. Domin Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila, tun da aka mu demokradiyya, mu al'ummar kudancin jihar Kano mun zama koma baya, babu ilimi, babu ruwan sha, babu aikace aikace na raya ƙasa mu a kudancin jihar Kano. Amma yau gashi a zuwan Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila sai tarihin wannan abubuwan alkhairin na baya. Don haka muke godiya ga Allah, muke gode Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila, domin mai kamar zuwa kan aika. Da haka mu a kudancin jihar Kano kan ƙarfe 12 mun kawo girma Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila ya ci zaɓe. Da haka mu al'ummar kudancin jihar Kano, ku ci gaba da yi wa Kawu Sumaila addu'a, shi kuma Kawu zai ci gaba da inganta ku da ayyuka na raya ƙasa, zai ci gaba da inganta ku da ayyukan alkhairi a kudancin jihar Kano, zai ci gaba da nemo muku ƙuduri a majalisa domin izo taimaki 'yan talakawa. Da haka muke godiya ga mai girma Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila.
Domin kawun nan malami ne, waliyin Allah, ya san daidai, ya san yadda zai taimaki jama'a faranta kowa. Da haka muke godiya ga wannan bawan Allah, domin rashin mai girma Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila a kudancin jihar Kano ba ƙaramin matsala ba ne. Da haka muka zaɓo, muka ga ya cancanta ya zama sanatan Kano ta Kudu. Da kane mun ne masa addu'a, Ubangiji Allah ya kawo matsayin da ya fi wannan. Anan nake godiya ga Alhaji Fati. Alhaji Fatan nan yana taimakon al'umma ba dare babu rana, da ƙarfinsa da lafiyarsa, domin izo inganta al'ummar kudancin jihar Kano akan Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila. Da haka muke godiya ga Allah, muke godiya Alhaji Fati. Anan nake godiya ga mai girma Sani Tangadala. Shi ma Sani Tangadala da ƙarfinsa da lafiyarsa yake bautawa harkar ta tafiyar mai girma Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila, musamman 'yan jam'iyya da ma ba 'yan jam'iyya ba. Sani Tangadala yana fitowa yana taimakon mutane domin akan Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila. Da haka muke godiya ga mai girma Sani Tangadala. Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya raba ka da magabata lafiya. Da haka muna godiya mu al'ummar kudancin jihar Kano, mai girma Sani Tangadala.
To kaji Salisu Ado Kwado, shugaban ƙungiyar nan ta Babu Aro Ba Ɗani a yankin Kano ta Kudu.
To ina ga muleka gidan Sanata Barau Jibrin da aka ce an samu tsagewar garu.
Eh, a kasan gidan za a iya cewa ya zuwa yanzu wasu daga ciki sun fara cewa ya kamata fa a fito a yi gyara.
To kana magana akan Honorable Tasiu Sani Dan Hajiya.
Honorable Tasiu Sani Dan Hajiya, kamar yadda a baya aka sani, kasan suna cikin 'yan halaliyar gidan Sanata Barau Jibrin.
Wai naga ka ba a raba shi da shi da Adamu Abdullahi Karkasara.
Eh to, wataƙila yanzu ka san yanayi ne da kuma yanayin siyasa da cewa
Gaskiya bai kamata su rabu ba, saboda ɗaya sakatare ɗaya shugaba. Ni na san gwagwarmayar da suka yi. Bai kamata a rabu ba, ya kamata a musu nasiha.
Ana fi tunanin yanzu ba rabuwa aka yi ba, kawai dai irin kalaman nan ne na gyara kayan.
Dan na ce da Karkasara ina Tasiu, sai ce sakatare ba ko shine ciyaman ɗin ne.
Sai ma ka je ofisin
shi kuma Tasiu ina Karkasara, ah kaza kaza, sai ka ji kalamai masu daɗi suna fitowa.
Sai ka je ma ofisin su za su tare suke kusan komai.
Suna da kyakkyawar alaƙa kuma sun fahimci juna da girmamawa da mutuntawa.
Amma dai Honorable Tasiu Sani Dan Hajiya a wannan gabar ya fito ya ce ya kamata fa a yi gyara. Ya kamata hankalin mai yankan kaba ya koma garina.
To kaga mu sai mu kira Adamu Abdullahi Karkasara, batun nan fa na Tasiu a duba shi. Ba ma so a rabu da shi.
To wai wataƙila ai shi ba wai ma ga iyakar Kasara kaɗai ba, har zuwa kan wasu daga cikin manya-manyan jagororin gidan.
To bari mu ji daga bakin shi Tasiu Dan Hajiya.
Irin abubuwan da suke faruwa a wannan taro da aka yi na karɓar mai girma gwamna, alal haƙiƙati mu magoya bayan Sanata Barau Jibrin ba mu ji daɗin abin da aka yi a gurin ba, domin yadda aka shirya organization ɗin nan, an zo an cinye mu a filin nan, ba mu ga organization ɗin mu ba illa mutum uku kawai da na ga sun zo: Hashimu Sarki Kabo, Murtala Usaini Mai Kifi, sai Jarman Kura Sardaunan Kura, shi ma na gan shi a gurin nan. Amma kaf idan ka duba gurin nan, kawai wancan zaka gani organization ɗinsu. Mu an zo an karya mana organization. Mun faɗa a gyara, mun kuma faɗa a gyara, kuma ba wanda ya isa ya cire ni daga cikin masoya Sanata Barau Jibrin. Ni ina son Sanata Barau Jibrin tun yana jam'iyya GDM, tun muna jam'iyyar GDM wallahi nake bibiya harkar siyasarsa. Amma mu an zo ba a mai da mu a bakin komai ba, ba a ɗauke mu a bakin komai ba, ba a yi da mu. In mun yi magana ma a ce mu makiya ne.
Amma Honorable Tasiu Sani Dan Hajiya, anya ba a ce wannan kamar ku da kanku kuna kwancewa da kanku da kanku zani a kasuwa ba ne, ga misali fito da irin waɗannan kalaman?
Ba haka ba ne ja'in, wani abubuwan ma da ake kullawa ja'in da wanda za a karya tafiyar gidanmu, wani abin a kunnen mu ake, amma sai mu rasa wanda za mu samu mu gayawa a gyara abin nan. Mun faɗa, mun kuma faɗa, irin wannan yaron da ya zo ya ruguza mana organization, aka raina shi, aka ce ba kowa ba ne, irin su muke so su taho tafiyar gidan Sanata Barau Jibrin domin a ceci tafiyar nan. Kuma harkar nan dole a zo a yi ta da 'yan birni waɗanda za su fito da mutane, waɗanda za su yi dan Allah, ba waɗanda za su samu kuɗi su sa aljihunsu ba. Na faɗa, na kuma faɗa, wannan tafiya sai an gyara ta. Wannan yaro da ya zo yi wannan organization ɗin fa, sai da mai girma gwamna ta hannun shugaban jam'iyya ya ce waldan waldan, na gode, na sara masa, na jinjina masa. Amma mu yanzu a zo a ce tafiya irin wannan sai mun gyara ta, sai an zo an yi da 'yan halak. Ana mai da masoyi makiyi, ana mai da makiyi masoyi. Dole a zo a gyara wannan tafiyar.
To kaji Honorable Tasiu Sani Dan Hajiya wanda yake cewa an mayar da su saniyar wari.
Bari dai su warware matsalar su.
To lokaci dai alƙali. Amma gabanin nan mu leƙa siyasar kasuwa da muka jiyo Suleiman Zakariya Sambo da ke zama mataimakin shugaban kasuwar 'yan shinkafa ta Kwanar Dawaki.
Ya shigo yana kira ga shugaban ƙaramar hukumar Dawakin da ya kawo musu ɗauki kan wani da suke zargi ya gine musu hanya.
Ya ce ɗan kasuwa ne, amma dai suna zargin sa da ya wuce gona da iri abin da aka bashi.
Bari mu ji kiran shi Suleiman Zakariya.
Akwai wani bawan Allah dai wadda muka samu labari sabon memba ne, ya taso daga kasuwan ƙarfi ya zo nan. Duk yadda ya kamata izini dai bisa doka, yadda tsarin kasuwa da sauransu ya bi, an ba shi izinin ya kafa injinan sa wurin. So amma akwai wani wuri da ya nema zai sa inji, ma'ana generator. Center officer na local government sun ba shi izini, amma ba a ba shi daman yayi gini, domin wurin yana bakin kan layi, wanda muna ganin idan har ya gini a wurin zai toshe layukan, kuma wuri ne wanda trailer tana iya shiga da kaya, inda mu kayan buhu muke yi a kasuwa. So akwai bukatan kowane wuri in ka ɗau kaya, mota ta kai maka inda ya kamata ya kai maka. So mun tuntube shi, mun kuma dakatar da shi, mun nuna mai. So amma abin da yake nuna mana mu gaskiya kai tsaye yana da contact da chairman na local government, Dawakin Kudu local government. Amma lallai tabbas na gaya ma mai girma chairman ya tuntubi chairman na karamar hukuma ya isar mai da wannan koken, domin mutum yana nuna cewa yana da contact da shi. So al'umman kasuwa mun hakurkurtar da su, to muna jira mu ji daga bakin mai girma shugaban karamar hukuma. A baya ma akwai irin waɗannan korafe-korafe da dama. Akwai matakai da muka ɗauka na shela a cikin kasuwa, babu hannunmu, kada wanda ya siya ko ya siyar da layuka wanda ya zama na barazanan da ake samu na gobara ko wani abubuwa. Ka duba akwai kasuwanni wanda ba sai na gaya maka ba a cikin birni, wanda kai yanzu an ce ka je ma baka sha'awansu, saboda irin wannan son zuciya da aka samu daga wasu shugabanni daga duk wani, tun daga state government, local government level, duk wani abu wanda ya taso na ɓangaren revenue da sauransu, muna bakin ƙoƙarin mu. Dai a iya sanin mu mun san muna da good contact da chairman, kuma muna da fahimtar juna. Sannan muna godiya da babanmu Alhaji Rabiu na Goggo Jagora. Ko kwanaki irin wannan korafin mun je wurinsa, kuma tabbas ya yi iya abin da zai iya akan wannan abu. Duk lokacin da aka ce an rufe layi akan layi inda mota za ta fita, to yana costing din dan kasuwa kuɗi da yawa. Inda za ka kashe ₦50 sai zama 150 ko 200. To wanda kuma kun san yanayin kasuwa da ake ciki a wannan zamani, yan kasuwa da yawa jarinsu ya karye da sauransu. A ce kuma wasu abubuwa wanda gashi nan in ka ɗauko map ɗin kasuwan yadda aka tsara ta, tsakani da Allah mutane ne masu hankali da tunani suka zauna suka yi kasuwa. Ban ga dalilin da za a ce wasu su zo don son zuciyarsu su dinga toshe layi. Har yanzu zuciyata bata yarda cewa ciyaman ya san da wannan abun, domin gaskiyar magana, kamar yadda na gaya maka, da ni da mai girma ciyaman na wannan da shugabanni, yana ba mu gudunmuwa daidai gwargwado, kuma ya faɗa sanar da mu cewa duk wani abu da muka gani ba daidai ba mu sanar da shi. Ina da kyakkyawan zaton cewa ba zai bar wannan abun ya ci gaba. Kuma akwai takarda da muka rubuta masa wadda muke neman izini layukan da aka toshe ba daidai ba, saboda nan gaba ambaliyar ruwa na iya zuwa, ba ma irin wannan iftila'i na wasu abubuwa ba, ambaliyar ruwa muke tsoron an toshe layuka ta ina za a biya abin. To muna roƙonsa da mun korafin mu ya isa wurinsa a ɗau mataki na gaggawa.
To kaji Suleiman Zakariya Sambo da ke zaman mataimakin shugaban kasuwar 'yan shinkafa ta Kwanar Dawaki.
Gaskiya dai hanya tana da matuƙar muhimmanci, ya kamata mu kira ma ga duk masu tara hanya su daina. Ka san mutum in zai gini sai ga ya zo ya zuba yashi a tsakiyar hanya. Daga dara sai ga motoci sai an rarrabe ana wucewa, kuma in ya tashi ɗiba ba zai ɗebi ɓangaren hanya ba, sai ya ɗibo ta can daga dara, ba wanda ya sai mai magana. Ni na barka lafiya da wasu sauraro, ai sahur lafiya.
Masu sauraro, yadda ta kasance kenan a madadin shi kansa jagoran wannan shiri kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida, Muzammil Ibrahim ya kasai da muka gabatar da shirin tare da shi, sai abokin aiki Abdulkadir Muhammad Tukuntawa, Ahmad Rabiu Jan nake cewa da fatan za mu kasance lafiya.